Kamar yadda muka sani, a watanni kaɗan masu zuwa za a yi fito da sabon iOS, wato iOS 17 kenan, wanda zai zo da abubuwan shi sababbi daban-daban wanda wasu iOS ɗin ba su da shi, wanda daga iOS 16 zuwa ƙasa ba su da shi. To yau dai za mu yi magana akan kaɗan daga cikin sababbin features ɗin da za su fito. Na farko, lock app, wanda zaka kulle duk wani application wanda baka so a shiga a wayanka. To kun ga yadda sababbin icon da tsofaffin icon ɗin suke. Sai kuma home screen, sababbin abubuwan da zaka haɗu da su wanda zaka iya caccanja abubuwan da suka yi daban da sauran iOS ɗin. Akwai new design na FaceTime wanda ya sha bamban da wanda kuka sani a baya. Tsarin control center ma ya canja ba yanda kuka sani ba. Tsarin screenshot ma ya canja, zaka iya kana screenshot ka yi dragging ɗin shi direct to message, ka je ka tura ma wani duk wanda kake so. A home screen ɗin kuma za ku ga abubuwa da yawa sun canja, kamar na waƙa, ga percentage da sauransu dai, da sauran abubuwa da yawa wanda za ku ga ya sha bamban gaba ɗaya, iPhone ya canja muku. Kuma za ku iya moving ɗinsu duk inda kuke so a screen ɗinku. Ga kuma multitasking, inda za ku iya yin abu biyu a lokaci ɗaya a screen ɗaya. Abubuwa guda biyu daban-daban wanda da babu irin shi, da ba a iya yi. Akwai kuma ƙarin sababbin abubuwa wanda a settings ɗinka za ka ga storage ɗinka, za ka ga iOS version ɗinka. Sai kuma always on display, wanda screen ɗinka zai tsaya a kunne a koda yaushe.